من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation a yau. Muna ranar wato 9 ga watan Ramadana shekara 1443 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 10 ga watan 4 2020 da wato biyu. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga dukkan alkhairi, bukatunmu na alkhairi muna roƙon Allah ya biya mana a wannan wata mai albarka. Ɗan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai ɗan uwa da ya samu hatsarin mota a yau, bai da lafiya, yana asibiti, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Mu taya shi addu'a da shi da sauran ƴan uwa, Allah ya ba su lafiya. Ƴan uwa da suke taimakon marayu kuma, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mizanin su na kyawawan ayyuka, Allah ya albarkaci zuri'arsu, kar Allah ya nuna musu abin da zai bata musu rai cikin 'ya'yansu, ya kare mu da su daga fitinan ƙarshen zamani. Muna cikin, ko in ce za mu shiga suratul Saf insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Suratul Safi, bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura ce da Allah madaukake ya kira ta da wannan suna suratul Saf, sura ta sahu. Abin da ya kira ta da yasa aka kira ta da wannan suna suratul Saf, saboda a ciki wato akwai bayani na ambaton sahun jihadi. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Don wannan aka kira ta da suna suratul Saf. Suratul Safi madaniya ce, ayoyinta guda 14 ne, kalmominta 221, harufanta ɗari wato tara. Wannan sura tana karantar da mu wato imani da manzannin Allah, uwa uba shugaban manzanni sallallahu alaihi wasallam. Albishirin da Annabi Isa alaihi salam ya yi na cewa annabi yana nan tafiye. To wannan sura tana karantar da mu wannan, da kuma waɗanda suke taimakon annabawan Allah a ko da yaushe su ne wato masu taimakon addini, kuma su ne kaɗan a cikin mutane. Kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya nemi taimako, hawariyawa suka ce su ne masu taimakon Allah, kuma suka taimaki addinin Allah. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi qaumin ko illa kana lahu hawariyun wa ashabun ya'khuduna bi sunnati. Babu wani annabi da Allah zai aike cikin al'umma face yana da hawariyawa, mataimaka da sahabbai da suke riko ga sunnarsa suna isarwa ga mutane. Allah Maɗaukaki ya buɗe wannan sura da tsarkaka zatinsa subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim yake cewa, Sabbaha lillah, yana tsarkaka Allah subhanahu wa ta'ala, nazzaha Allah subhanahu wa ta'ala An kulli ma la yaliqu bihi, yana tsarkaka Allah subhanahu daga dukkan abin da bai dace da shi ba. Menene ke tasbihin? Ma fi samawati, abin da ke cikin sammai bakwai. Jami' ma fiha min al'ulwiyat, duk wata halitta da take sama to tana wa Allah tasbihi. Saman kanta, girgije, tauraro, rana, wata, bal wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Wa ma fil ardi, hakan na halittun da ke cikin ƙasa, as-sufliyat, na nesa ko kusa, ƙasa can ƙasa, sassan duniya wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Wasu halittun ma idanuwanmu ba sa ganin su, amma Allah yana jin tasbihin su. Allah ya ce wa ma fil ardi wa huwa al-azizul Hakim. Allah shine al-aziz al-ghalib, mai rinjaya wanda ba a rinjayansa, al-hakim wanda yake mai hikima, kuma duk abin da yake hikima ne, kuma duk abin da ya gudana cikin hikimarsa suke. Abubuwa suna faruwa, ku kuna gani abin nan bai yi muku daɗi ba. Allah ganin damansa ne, hikimarsa ce, sai dai ku yadda ku miƙa wuya. Sai Allah madaukake ya kira bayansa da sunan imani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Min alkhairi, na alkhairi. Riwaya ya zo cewa an samu cikin musulmai waɗanda suke neman a ba su dama su yi jihadi. Da Allah ya nuna mana lokaci, da an ba mu dama mu yi jihadi, ai da mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Suna faɗin haka, da lokaci Allah ya kawo lokacin jihadi, me zai faru? Sai ga suna ja baya, kamar yadda ya faru a cikin al'umman da suka shuɗe ko wanda suke cewa annabinsu, a dora mana jihadi mana, mu fita mu yi jihadi mana. A'a, hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu, kada fa a ce an wajabta muku jihadi ku ce ba za ku yi ba. Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, an cire mu gidajenmu, an fidda mu daga cikin ƴaƴanmu, me yasa ba za mu yi jihadi ba? Falamma kutiba alaihim alqital, yayin da aka farlanta musu jihadi, me ya faru? Tawallaw illa qalilan minhum, duk suka juya baya, sai kaɗan suka rage. Saboda haka addini ba a son cika baki. Ko alkhairi za ka yi, kada ka ce in na samu kuɗi zan yi kaza, in na samu kuɗi zan yi kaza. Nawa suka yi alkawarin da Allah ya ba su suka yi munafurci. Shine wayanda suke cewa in sun samu za su yi. Allah ce da suka samu ba su yi ba, ya ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'adu. Munafurci ya bi su har kabarin su saboda saba alkawarin da suka yi wa Allah. Dama mun sani ayar munafiki a ciki akwai in ya yi alkawari ya saba, in ya faɗa ya yi ƙarya. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya ku waɗanda suka yi imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Wannan aya tana magana da dukkan ɓangarorin al'umma. Kan gaba malamai, malami ya tsaya yana karantarwa. Ka karanta farillar sallah, sunna, qabli, ba'di, amma in an ga sallar wani malamin ba za a saye sile da sisi ba. Malami yana cewa ku karanta tauhidi, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ana karantar da mutane tauhidi, amma shine kuma mai tsafi a gidan wani mai kuɗi. Yanzu ya kebe gefe guda, ya ga cewa wannan mutumin tsafin ne yake so, bari mu'amalance shi da tsafin nashi. Duk wasu mutane da suke da wata manufa, sai kaga malami zai bi su da irin manufarsu don wai a zauna lafiya. Zama lafiya shine ka zauna da Allah lafiya. Duk mutanen nan za su ƙare, ta yi su barka, ta yi abin da kake ganin suna da shi ɗin ya zama ba su da shi. To wa za ka kama a lokacin? Saboda haka ana so malamai in an faɗa a aikata. Kana cewa mutane ku ji tsoron Allah, to a ganka ciki. Kana cewa mutane a kame mutunci, to a ganka ciki. Kana cewa a yi alkhairi, to a ganka ciki. Kana cewa a yi haƙuri a danne zuciya, a ganka ciki. Kada ka je iliminka gefe, kai kuma gefe.
Mun ji wannan a cikin suratul Araf ne, watlu alaihim na'am naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Kaga Allah ya bashi ilimi, amma sai shaydan ya bi shi, ya same shi, ya riƙe shi, ya sa shi a tawagarsa. Saboda haka malami in ya faɗa a ga ya aikata, ba lalle ba ne, ba kuma dole ba ne, ba kuma za a iya ba. Malami a ce dukkan abin da ya yi umarni a ce ya yi su 100% ba zai yiwu ba, kuma duk abin da ya hana a ce ya hannu 100% ba zai yiwu ba. Shi ajizi ne, shi ba ma'asumi ba ne. To amma ya kwatanta, ya kwatanta. Ga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin wannan mutane uku da ake kai su wuta, bal ba shi ba ma, hadisin mutumin da za a zo a jefa shi wuta, za a jefa shi wuta, hanjinsa zai fita ya zube, yana kewaye hanjin, ‘yan wuta za su taru. Wani me yasa haka, me ya faru? Ba kai ne kake wa'azi ba, ba kai ne kana cewa kaza yana da kyawu ba, kaza ba shi da kyawu? Sai ya ce eh, na ce kaza yana da kyawu, amma ni ban aikata ba. Na ce kaza ba da kyawu, amma kuma shi nake aikatawa. Kana kuɗe ta mutane ƙiyamun laili, kuma kullum kana bacci, matarka da ke take ta da kai sallar asubahi. Allah ya gyara halayenmu. To Allah maɗaukaki a nan yana tsawatarwa, kada mutum yana faɗa kuma yana sabawa. Kai iya ƙoƙarinka, kuma Allah zai sa albarka a cikin faɗinka ne idan kana kwatantawa ɗin. Idan magana ta fita daga zuciya sai ta faɗa zuciya, amma an babu a zuciya a baki ne far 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 kake faɗa, to wanda ya ji ma shi ma a kunne ne fau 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 ya ji ya wuce. Muna da buƙatar malamai rabbaniyin wanda za su faɗi magana saboda Allah, wanda canzawa duniya ba ta canza su ba. Malanta ba siyasa ba ce da za ka canza daga wannan fati zuwa wancan fati. Malanta addini ne, kuma duk wanda ya sa rigar malanta, rigar annabawa ya sa. Kuma duk wanda ya ce bari ya ji daɗi a cikin malanta, to ya yi kuskure. Aiki ne na annabawa. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikeen. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Aiki ne na annabawa, sun sha wahala, an ƙaryata su. In dai har kace kana so kai farin jini a da'awa, to sai ka zamanto malamin al'umma ba malamin Allah ba. Malamin al'umma shine wanda zai duba me mutane suke so don ya faɗa, sai su ji daɗi, me ba sa so sai ya shiru a kai. To ba haka ba ne. Kuma mu sani, malami farkon wanda zai fara wa wazi kanshi ne fa. Da zaran kana nazarin ma, idan ka zo kan wata qadiyya wanda kai ka san laifinka ne, kai zaka fara yi wa kanka wa'azi tukun kafin kai wa mutane wa'azi. Kuma lokacin da kake gaya mutane, kana shaidar da Allah akan wannan abin da kake yi ko baka yi. Ba zai yiwu ka ce ka manta ba, ko kuwa? Saboda haka, lima taquluna ma la taf'alun. Idan aka zo ga mutane da ɗaiɗaikun mu, mu da ba masu wa'azi ba ne, ba masu karantarwa ba ne, hatta iyalinka, me yasa za ka yi mata ƙarya? Zan yi miki kaza, zan yi miki kaza, in ka samu kuma ka ƙi mata. Ko ‘ya'yanka ka yi musu alkawari, haramun ne in har ba za ka cika ba. Me yasa za ka ce zan yi alhali ba za ka yi ba? Ɗan adam a lokacin da baya da shi zai tara wa kansa nauyi, in lokacin da Allah ya buɗe masa kuma yake saukewa. In na samu zan yi, to Allah ya rubuta, ka samu baka yi ba, ka shiga daga cikin munafukai. Nawa muka yi wa iyalanmu alkawari inda mu yi tambayan kawunanmu? ‘Ya'yanmu nawa muka yi wa alkawari? Balle waɗanda muka ci bashin su mun ce za mu biya ka ƙarshen wata. Wata na ƙarewa ba za a ganka ba. Lima taquluna ma la taf'alun. Dan siyasa da zaka tsaya takara a zaɓe ka, in kun zaɓe ni zan yi kaza, in kun zaɓe ni zan yi kaza. A lokacin ɗayan biyu, ko dai ka san ba za ka yi ba, ka gansu suna cikin wahala, za ka yi musu alkawarin ƙarya don su yarda da kai su zaɓe ka, kuma ka je ka yi kwanciyarka.
Ko kuma dai baka shiga cikin mulkin bane, kaga hatsari da wahala da ke ciki, ka yi alkawari, ka ɗauka wannan abu mai sauki ne, da ka shiga sai ka ga muhim, wato abubuwan da yake dole ɗin sun yi yawa. To in har ka shiga ɗin ne ka ga abun sun fi ƙarfin ka, zai ka koma ka ce jama'a na yi muku alkawari zan yi muku, to na gani abun yana da wuya ba zan iya ba. Shikenan ai ka ba su hakuri. Amma ka ce da mutane zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, wani ma abin da ba zai yiwu ba, wani ma sai ya sha ƙwaya tukun zai tsaya gaban mutane, duk ya raina musu hankali. Su kuma mutane kan ji halaye, zafi ya kai zafi. Duk wanda zai baka abu ka zabe shi, kai ma ka sani ba zai abin kirki ba. In za ka zabe ni, ka zabe ni, ba zan ce maka kuma zan yi ma kaza ba, abin da zan iya ne zan yi. Shikenan Allah ya baka sai kai abin da za ka iya. Mai wasa lafiya, mai kallo lafiya. Wannan ayar mu sa ta a cikin aiki tunaninmu. Lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? In ka faɗa ka tabbatar ka yi. Wannan shine cikar imani, wannan shine dattako, wannan shine kama mutunci. Larabawa a jahiliyansu suna jin kunya, suna ganin kaskanci ne mutum ya faɗi abu bai yi ba. Shi yasa an sun faɗa ko abin nan zunubi ne ko meye za su yi. Su wai saba alkawarin abin da ka faɗa ɗin nan kaskanci. To amma addinin musulunci in ka alkawari, in sabon Allah ne, annabi ya ce kada ka yi. Amma in bin Allah ne ka yi. Man nazara an yuti Allah falyuti, man nazara an ya'si Allah fala ya'si. In ka alkawarin bin Allah ka yi, in na sabon Allah ne kada ka yi. Mu duba halayenmu, me yasa za mu yi wa Allah alkawarin abin da ba za mu iya ba, wanda kuma in ba mu yi alkawarin ba, ba wanda zai mana magana. In an sa ka ka yi alkawarin ka ce ba za ka yi ba. In an ce sai ka alkawari za mu zaɓe ka, ka ce ba zan yi ba. Akwai cikin waɗanda aka zaɓe su wanda in zai yi magana zai ce ni ba zan yi muku alkawarin zan yi kaza ba, amma in Allah ya bani zan yi abin da zan iya yi, na san damuwarku. Kuma da Allah ya bashi din ya yi fiye ma da abin da ake tsammanin ya yi. Me yasa bai yi alkawari ba a wancan lokacin? Taimakon Allah ya kasance tare da shi. Allah ya samu dace. Allah ya ce kabura maqtan inda Allah, ya girma, babbar magana ce inda Allah, a wajen Allah, maqtan abin zargi ne. Menene shi? An taqulu ma la taf'alun, ku zo kuna faɗin abin da ba ku aikata. Ku zo ku ce kuna da imani alhali ba shi kuke yi ba. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Allah madaukake ce yana son bayinsa. Inna Allah yuhibbu, lalle Allah yana son. So siffa ce ta zatin Allah. Son Allah kuma shine ƙarshen so. In Allah ya so ka koma ya ƙi ka. In Allah ya ƙi ka kuma koma ya so ka shirme ne. To siffar zatinsa ne so ɗin. Allah yana so, so na haƙiƙa siffansa shi ya san yanayin. Wasu suna fassara in an ce Allah yana so ma'ana wai Allah yana nufin rahama ga bawa. A'a, so ɗin ne. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ko? Saboda haka Allah yana son bayinsa waɗanda suke yuqatiluna, suna yaƙi, suna jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah, saffan suna tsayawa sahu guda. Ka annahum, kamar ka ce su bunyanun marsus, gini ne wanda yake damfare. Marsus yani multasiq ba'daha bi ba'd, ka annahu shay'un wahid. Gini kamar ginin block. Yanzu wannan ginin block aka yi, amma ina zaka gane block ga block yake? Ya haɗu da dan uwansa, inda zaka cire block ɗaya sai ka ga ginin gaba ɗaya yayi muni. To waɗanda suke jihadi fi sabilillah za su tsaya filin daga sahu guda, jikinsu sun haɗu a sahu, zukatansu ya haɗu, manufarsu ta haɗu, ga ikhlasi. Babban abin da zai baiwa masu jihadi, masu yaƙi nasara ita ce ikhlas, ittihadul hadaf, manufa ta zama ɗaya. Shi yasa da yawa yaƙe-yaƙe da ake yi a duniya, ko in ce a ƙasarmu, ba a samu nasara. Me yasa? Manufar ba ta yi ɗaya ba, ba ta yi kyawu ba. Shi wanda yake ba ku umarnin ma nufinsa zuciyarsa ba ɗaya ba ne.
Ko kuma da kuka shiga sahun nufin ku ba abu ɗaya ba ne, tsakanin kuma akwai gaba, wani ma bai ƙi kashe ɗan uwansa ba, wani ma hakan ma yana yi, to ina za ku yi nasara? Amma manufar ku ta zama ɗaya. Duk lokacin da kun ga kasawa ga ɗayan ku za ku tallafa masa. Duk abin da zai zama dalilin nasara ko ba lalle ne sai kai ne da nasaran ba, a ɗan uwanka ne, kai ne, waye ne, ya zamanto tawagar ku ta yi nasara. Wannan ita ce manufa. Wannan shine yuqatiluna fi sabilihi saffan. Malamai suna fassara cewa saffan ɗin nan ba wai sahu na tsayawa ba, manufa ta zama ɗaya. Wannan zai baiwa runduna nasara ba ƙarami ba. Ka annahum bunyanun marsus, kamar ka ce su wato gini ne wanda yake wato haɗe a guri guda. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Musa alaihi salam yake gaya wa mutanensa, ya qaum, ya ku jama'ana, lima tu'dhunani, me yasa kuke cutar da ni ne? Sun cutar da Annabi Musa cutarwa iri-iri, masu girman kai ɗin da manya-manyan mutane cikin jama'arsa. Lokacin da ya ce da su ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Me suka ce? Ya Musa, inna fiha qauman jabbana wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, ko lam nadkhulaha abad hatta yakhrujuha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Qala rajulani min alladhina yakhafuna anama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idha dakhaltum fa innakum ghalibun wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا.
لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون. Anan ne ya ce rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Yace ku zo ku shiga, suka ce ba mu shiga ba, akwai wasu masu girman kai masu kaza kaza. Ku shiga, in kun shiga da izinin Allah ku za ku nan. Suka ce har abada ba za mu shiga ba in suna ci. Kai je kai da Ubangijinka din ku yi yaki. Kaga izhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Sannan suka zo suka dinga cutar da Annabi Musa alaihi salam, cutarwa na zagi, cutarwa na neman halakar da shi. A cikin zaginsu an ce shi yana da rashin lafiya, yana da ha? Kaba? Ba kaba ba ne, durra, ngu, ha? Wani ciwo da yake kama marena ya kumbura.
Da Hausa kaba, ciwon kaba.
Kaba ne? Shi ne yake sauka? To suka ce Annabi Musa yana da shi. To Annabi Musa alaihi salam, annabawan Allah duka suna da ganin wato bayyana tsiraici haramun ne, ba a ganin tsiraicinsu. Su ko sauran jahilai suna wanka maza su matansu cikin kogi wuri guda. Amma Annabi Musa in ya zo wanka zai je inda ba kowa ya je ya yi wanka a gefe, ba a ganinsa. Sai suka ce to ai ba yi da lafiya ne shi yasa yake buya daga mutane. Wannan magana ta yaɗu cikinsu. Da Allah ya so ya kuɓutar da shi, ya zo ya tuɓe kayansa ya ajiye akan dutse ya je ya wanka. Ya zo zai ɗauki kayan kawai sai dutse ya fara tafiya. Annabi Musa yana cewa rigana, rigana.
Zai ya bi zai kama sai dutse ya gudu, zai kama ya gudu har ya zo cikin jama'a inda suka ga tsiraicinsa ɗin, suka ga babu abin da suke zarginsa da shi ɗin nan a tare da shi. Sannan dutsen ya tsaya ya ɗauki kayansa. Kuma ai ƙaruna ya nemi ya ɗaura wa Annabi Musa alaihi salam fasikanci, ko? Ya je ya samu wata mace mazinaciya ya ba ta kuɗi ta zo ta ce Musa alaihi salam ya yi zina da ita. Wannan matar ta zo amma Allah ya hana ta ta faɗi abin da take so ta faɗa, sai ta fallashi ƙaruna akan abin da ya yi. Duk wannan ga Annabi Musa. A wannan wato tihi ɗin da suka fita, da Annabi Musa Allah ya ce da shi ya shiga da su, suka ce ba su shiga ba, sai Allah ya ce to qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqawmil fasiqin. Da Allah ya yi masa wannan kashedi na cewa wannan gari ya haramta gare su ba su shiga ba tsawon shekaru 40, amma Musa kar ka nuna bakin cikinka akan abin da ya faru. Annabi Musa yana nan tihi din har shi ma ya rasu. To shine a nan Allah maɗaukaki yana wa al'umma kashedi, ya ayyuhal ladina amanu, don wasu suna da harshe, hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai tsira ba. Wani don ki, wani don so, wani yana ganin son annabin yake, to amma idan ka bashi abin da Allah bai bashi ba, ka kushe shi ne, ba ɗaukaka shi kai ba. Saboda haka Allah madaukake ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa. Ya ku da suka yi imani, kada ku zama kamar waɗanda suka zargi Annabi Musa alaihi salam, suka cutar da shi a mutuncinsa. Wa kana inda Allah wajiha, lalle ya kasance shi mai daraja ne a wajen Allah. Wajihan, yana da ɗaukaka a wajen Allah, yana cikin ulul azmi min ar-rusul. Da su ake magana a nan, ana magana da al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Ba wai ana cewa kar ku cutar da Musa ba, kar ku cutar da annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba mutumin da ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya raba abu, ya zo yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi adalci ba, annabi bai yi adalci ba. Kaga waɗanda suka san adalci wai. To wanda ya ce da annabi bai yi adalci ba, a yau kai mai wa'azi wani wa'azi za ka yi ka gamsar da shi in har annabi bai iya wa'azi ba? Suna nan cikinku da yawa, su ba malamai ba ne, kuma ba su da malamai, kuma ba sa son malamai, amma suna da harsuna akan malamai. Saurarawan da Allah ya musu nan shi ya bugar da su. To annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kiyaye mutuncinsa, a ga darajarsa. Darajarsa ba a nan take ba, kuma ba kai za ka bashi darajan ba, ba kai ka bashi ba, Allah ne ya bashi. Kuma duk abin da kai don ka kushe shi ma ƙara masa daraja kake yi, don Allah zai bashi lada. Ka bi shi ka samu lada, ka cutar da shi, ka bi shi ya samu lada, ka cutar da shi ya sake samun lada. To amma duk wanda yake cutar da shi yayi asara. To a kiyayi mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka ce bai adalci ba, yake cewa rahmatullahi ala Musa, Allah ya ji kan Musa alaihi salam, laqad udhiya akthara min hadha fa sabar. An cutar da shi fiye da haka amma yayi haƙuri. Annabi zai raba abu ka zo ka ce bai yi adalci ba. To waye zai yi adalci a ganinka? Kai ko waye? Kuma duk wanda yake cewa ba yi adalci ba fa, da an bashi za a ga mamaki, ko kuwa? Allah ya gyara halayenmu. Allah madaukake ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه
Wa idh qala Musa liqaumihi, katana lokacin da Musa ke ga mutanensa, ya qaumi lima tu'dunani, ya ku mutane na me yasa kuke cutar da ni ne? Wa qad ta'lamuna, kuma da hakika kun san cewa anni rasulullahi ilaykum, ni manzon Allah ne gare ku. Yana magana da Yahudawa, ya qaum. Falamma zaghu, Yayin da suka karkace, suka karkata daga tafarkin ƙwarai. Azzaigu shine almailu anil haqq alladhi ja'a bihi Musa. Gaskiyar da ya zo da ita sai aka karkata aka bari. Azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Idan mutum yana son shiriya, Allah zai kara masa. Wanda yake son bata, shi ma Allah zai kara masa. Wa idza ma unzila suratun ko faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu hum kafirun. Duk wanda yake son shiriya sai kaga Allah ya masa. Wanda ya ɗauki hanyar bata kuma Allah ya saukaka masa. Wa hadainahun najdain faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. An buɗe maka hanya, in ka so ka shirya to shirya tana nan, in ka so ka bata to batar tana nan. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suke ƙoƙarin bin tafarkin mu, Allah ya ce za mu shirye da mu tafarkin. Duk wanda ya ƙoƙari a tafarkin Allah, Allah zai shirye da shi. Kaddara kai kace baka san addini ba, bari in karanta ahlari in san farilla da sunna. Idan da kyakkyawar niyya ka fara yunkurin karanta ahlari, kana gama ahlari ɗin nan sai ka ga Allah ya fahimtar da kai wato fiye da abin da ke cikin ahlari din, sannan kuma ya ƙara maka himma da kwazo na karanta na gaba da ahlari din. In ka ce bari in yi sadakan wani abu kaɗan, sai ka ga in kana yi da ikhlasi sai ka ga Allah ya baka saukin da za ka yi fiye da abin da kake yi ɗin. Duk wani aikin alkhairi haka ne. In ka ce bari in yi, to taimakon Allah za ka gani. Ɗazu na je wata makaranta, sun ce sun fara taimakon marayu da mutum nawa ne, 100 ne, sai suka yi 120, sai yanzu suka yi 150 da wani abu. Kaga yana ƙaruwa. Me yasa? Taimakon Allah yana zuwa. Kowane abun kace za ka yi don Allah. Shi yasa malamai a ƙarƙashin fassara wannan aya suke cewa hatta idan mutum yana ƙoƙari na misali ya tashi ya yi sallah, in an kana ƙoƙarin lokacin sallah ya kai sallah misali, kana duba agogo yanzu ƙarfe nawa ne, eh la'asar ta kusa, yanzu 3:20, eh lokaci yayi, bari in yi alwala. To ko ka yi bacci daga lanahdiyannahum subulana sai Allah ya tada kai a lokacin sallah din. In lokacin da ka lazimta kana wani aikin alkhairi ka manta, in lokacin ya sai ka ji mai tunatar da kai zai tunatar da kai daga Allah, kawai sai ka ji lokacin kaza yayi fa. In ka duba kuma lokacin yayi din, lanahdiyannahum subulana. Saboda haka mu yi taimakon Allah tana tare da mu. To nan waɗanda suka ɗauki tafarkin bata kuma falamma zaghu azaqa Allahu qulubahum, yayin da suka karkata suka bar hanya, Allah ya karkatar da zukatansu. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah maɗaukaki ba zai shirye da waɗanda suke fasikai da suka fita daga tafarkin su ba. Na'am. Wa idh qala Isa ibn Maryam, sannan Allah ya ce ka tuna kuma lokacin da Isa dan Maryamu ya ce, Annabi Isa alaihi salam an danganta shi ga gyatumarsa don ba shi da uba. Isa ibn Maryam, da yana da uba za a ce Isa dan wane, ko kamar yadda an ce Musa dan Imrana, ko hakan nan kowa an ce Yaqub dan Ishaq, Ishaq dan Ibrahim, ko Yusuf dan Yaqub, ko ana kiran shi ne zuwa dan za a danganta shi ga mahaifinsa. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kira su, ku danganta su zuwa ga ubanninsu, shine yafi daidai a wajen Allah. Da jin cewa Isa ibn Maryam, wannan ya kore aqidar Isa yana da wani uba, bashi da uba, uwa ce da shi, shi yasa aka danganta shi ga uwarsa, ita ce ummina Maryamu alaiha salam. Isa yake cewa ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku. Shi annabi ne zuwa bani Isra'il. Kuma a cikin wannan manzancin nawa, musaddiqan lima bayna yadai, na zo ne ina mai gaskata wato abin da ke gaba da ni. Lima bayna yadayya na me? Min at-taura. Annabi Musa alaihi salam ya zo gabanin Annabi Isa, to ya zo ya gaskata abin da ke cikin at-taura, na'am, na hukunce hukuncen Allah. Kuma kowane annabi yana zuwa daga mu'jizarsa, zai zo da irin abin da annabin da ya riga shi ya zo da shi, Sannan kuma zai zo da wasu canje-canje na sauƙaƙa wannan al'umma, in kuma suka yi butulci na tsananta musu. Mun sani Yahudawa Allah ya haramta musu abubuwa da yawa. Wa alal ladina hadu haramna kulli dhi dhufr. Duk wata dabba mai farce Allah ya haramta musu. A cikin ganam da bakar, min al-baqari wal ghanami kuma haramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw makhtalata bi'ad. Allah ya haramta musu kitse. Da ya haramta musu kuma saboda butulci suka narkar da kitsen, suka sayar, suka sayi abinci da kuɗin kitsen sai suka ci. Sai Allah ya ce kitsen ne Allah ya ce kar mu ci. Yanzu ai abinci muka ci ba kitsen ba ne. Kaga hiyal tahyil tare da Allah. Allah idan ya haramta abu yana haramta samanin abu. To Isa alaihi salam ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Ya ku ‘'ya'yan Isra'ila, ni manzo ne na Allah gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, na zo ina magaskata abin da ke gaba gare ni na attaura da Annabi Musa ya zo da shi. Kaga ya zo da shi, ya zo da manzanci da ya zo da shi, ya gaskata wanda ya riga shi, kuma yana ba da labarin wanda zai taho nan gaba. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ina muku albishir da wani manzo da zai zo bayana sunansa Ahmad. Wannan shine sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible, the original Bible. Wannan haka yake. Bible na gaskiya wanda ba a canza ba, akwai sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai siffarsa. A Injila Yohanna yake faɗa ba shi Annabi Isa yana cewa na kusa in bar ku, bayana akwai wanda zai zo, idan ban tafi ba shi ɗin ba zai zo ba. Waye shi? Kuma in ya zo shi dokarsa ɗin dawwamammiya ce, musulunci kenan, har ai tashin kiyama ba wata shari'a da za ta zo ta shafe. Kuma siffofin shi na nan a cikin Injila. Mun ji labarin Salman al-Farisi, ko? Mun ji labarin wannan Amru waye wanda Imam Bukhari ya kawo shi, wanda yana neman addinin gaskiya. Da ya je ya tarar da Yahudawa, ya ce yana son gaskiya, suka ce a'a, za ka bi mu, in ka bi mu to akwai fishin Allah. Ya ce daga fishin Allah ne na gudu. Ya zo wajen Nasara suka ce eh to in za ka bi mu ka bi, amma fa akwai fishin Allah. Ya ce daga fishin Allah ne Allah ɗin ne na gudu. To ya ne? Suka ce ka jira, akwai wani wanda zai zo, zai je wannan gari mai dabino da yawa ɗin nan. Za a haife shi a gari mai dutse, ya je gari mai dabino. Waye shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salman al-Farisi ma a cikin sifofin Annabi da aka karantar da shi, Annabi yana da khatamun nubuwa, wannan khatami wanda yake baki wanda yake kafadarsa. Annabi baya cin sadaka, yana cin hadaya. Zai yi sulhu tsakanin manyan kabilu da suke yaki tsawon lokaci. Zai zama ko masa shine wannan garin, garin Madina. Wayannan sifofin Salman ya bi. Da ya zo ya gane garin sai ya zo ya zauna har Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana, Salman ya zo ya imani. Saboda haka Annabi Isa annabinmu ne. Idan ba mu yi imani da shi ba, wuta za mu shiga. Amma shi bawan Allah ne, manzan Allah ne, kuma mai daraja, yana daga cikin annaba masu daraja guda biyar. Kuma shi aya ne daga cikin ayoyin Allah. Idan har Annabi Isa kasancewansa bayi da uwa, bayi da uba, sai uwa kaɗai, shine zai sa a bashi irin wannan matsayin. To Adamun da bayi da uwa da uba kuma wani matsayi za a bashi? In dai don rashin uwa ne, wanda gashi nan bayi da uwa bayi da uba. Shi yasa Allah madaukake ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam. Misalin Isa a wajen Allah kasancewarsa aya kamar Adamu ne. Adamu Allah ya halice shi da me? Da ƙasa, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Isa kuma alayhi salam wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Kalmar sa ce da ya jefa ta ga ummina Maryam. Ka duba suratu Maryam.
In kana so ka karanta kisar Isa alaihi salam, karanta daga wazkur fil kitabi Maryama idh intabadha min ahliha makanan sharqiyya zuwa dhalika Isa ibn Maryama qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Tun daga samun cikinta har zuwa haihuwanta ga Annabi Isa, har ɗaukowanta zuwa wajen mutanenta yana jariri, suka ce ya Maryamu, daga ina kika samu wannan ɗan? A lokacin dama Allah ya ce kar ta yi magana, sai ta yi nuni ga yaron. Suka ce ya za mu yi magana da yaro ƙarami a cikin shimfiɗa? Annabi Isa lokacin ya buɗe baki ce inni Abdullah, ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, za a bani injila. Tun kafin a bashi ya ce an bashi, don tabbatar da cewa za a bashi. Waja'alani nabiyya, Allah ya sa na zama annabi. Waja'alani mubarakan, Allah ya sa na zama ina da albarka, aina ma kuntu, duk inda nake. Wa ausani, kuma Allah ya min wasiya, bis salati, da in yi sallah, waz zakati, da in ba da zakka, ma dumtu hayya, matakar ina raye. Wa barran bi walidati, kuma ya sa in zama biyayya ga gyatumata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai sa na zama wato mai girman kai shaqiyyi dan wuta, bai zama haka ba. Wassalamu alayya, kuma amincin Allah ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, ran da aka haife ni, wa yawma amutu, ran da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, ran da kuma za a tada ni rayayye. Bayan wannan sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine fa labarin Isa dan Maryam, qaulul haqq alladhi fihi yamtaru, wannan shine gaskiyan zance wanda suke jayayya akai. Wasu su ce mun kashe shi, wasu su ce shi din ma shege ne, wasu su ce shi din ma wane ne. To wannan gashi ne hakikanin lamarin. Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min walad, Allah bai cancanta shi da da ba, bai cancanta ya riƙe da ba. Subhana idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani lamari kawai zai ce da lamarin kasance, fa ina mai yaqulu lahu kun fayakun. Sai ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, bai ce abi wa rabbukum ba. Allah shine ubangiji na, shine ubangijinku, fa'buduhu, ku bauta masa. Hadha siratu mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici. Wannan shine labarin Annabi Isa alaihi salam. Yana daga cikin manyan annabawa, manyan manzanni masu daraja, ulul azmi minar rusuli. Ya sha gwagwarmaya, an nemi a hallaka shi, Allah ya ɗaga shi sama. An nemi a kashe shi. Me ya faru? Sai Allah ya jefa siffar Annabi Isa a ɗayansu, shi ɗin sai Allah ya ɗaga shi sama. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Suna alfahari Yahudawa, inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama, mu muka kashe Isa dan Maryam. Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabu, ba su tsere shi ba, ba su gicce shi ba, walakin shubbiha lahum, an kamanta musu ne. Allah ya ɗaga shi sama sai ya sa ɗayansu fuskar Annabi Isa, sai suka ɗauka shi ne. Ba kuma kuna yi ba a nan duniya, a sa fuskar roba, a ɗauki fuskar wani a sa a wani. Har yau akwai wani abin da ya faru a duniya, ban san tunanin mutane ba, ni kan hankali na bai nasu ba. Mutuwar sarkin Jordan, Sarki Hassan na Jordan. Aka ce ya je Amurka yana da kansa, yana menene ko? To kaninsa shine mai jiran gado. Da ya mutu a can, kanin shine zai zama shugaban ƙasa. Kanin kuma bai da aƙidan su turawan can. Me ya faru? Sai aka ce ya samu sauƙi. Aka kawo shi a airport, ya yi sajada a airport, wai shi ya samu lafiya ya dawo ƙasarsa. Yana shiga fada ya sauke kaninsa, ya kawo ɗansa ya sa a wajen. Ba a jima ba kuma ya kamu da ciwo, kuma ya tafi. Kuma a lokacin an yi restrictive, ba wanda zai shiga wajen. Wai kuma aka tafi da shi sai ya mutu. Ni tunani na ya mutu, idan an ji ya mutu ɗin mulkin za su samu rigima, bari a sa wani riga ya zo ya ce shi ne, ya canza ya koma a ce ya mutu. Ni tunani na abin da ina da yancin yi tunani ai. To kai ɗan adam ma yana yin haka, za a ɗauki siffar wani a suranta shi duk abin da yake so, hatta in yana shan taba wannan ɗin za a koya masa shan taba, in a hagu yake sha za a koya masa shan taba a hagu ɗin. Duk wasu abubuwan da yake za a koya masa, a sa masa fuskarsa ta roba, shi wancan ɗin a riƙe shi, a sa wani ya zo ya yi abin da wancan ɗin wanda ake so, sannan ya ɓace, sannan wancan ɗin ya fita. To idan mutum ma yana yin abin da yake so irin wannan, me kake tsammani da Allah mahalicci, wanda ya halicce mu daga ruwa? Wata Kirista ce tana sauraron tafsiri na da ne labarin Annabi Isa, sai ta ce kai, sai ka ce yana wajen lokacin da aka yi. Wato yadda suka ake gaya musu gashi gashi, wasu maganganun ta ji ya dace da abin da ya wajen su din.
To gaskiyar lamari dai shine gaskiya akan Annabi Isa alaihi salam. Gashi yana cewa inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, ina wato mai gaskata littafin da ya riga ni zuwa, sannan mubashiran bi rasulin ya'ti, ina mai albishiri gare ku da wani annabi da zai zo bayana, ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayinat, ismuhu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sunayensa Ahmad da Muhammad ko da Almahi da Alhashir da Al'aqib, duk sunayensa ne. Amma wanda suka fi shahara Muhammad, Ahmad, su Tahir, su Al-Mustafa, Abul Qasim, wannan kuniya ce. Allah ya ce falamma ja'ahum bil bayyinati, yayin da ya zo musu da shiriyar, wato annabi da aka yi masa albishir ɗin nan, da ya zo musu da abin da suke jira, qalu sai suka ce hadha sihrun mubin, wannan ai sihiri ne mabayyani. Su Yahudawa suna jiran annabi ya fito ne a cikin su, har suna gaya wa junansu ai akwai annabi da zai zo, suna gaya wa Larabawa annabi da ya kusa zuwa, in ya fito za mu haɗu da shi mu yaƙe ku. Da annabi ya fito sai fito cikin Larabawa, ga ce ahab, to ai ba zai yiwu ba. Wannan shine gaba, ba wani abu. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allahu jallar qudratu ya ce wa man azlamu, babu azzalimi mimman iftara ala Allah al-kadhiba, kamar mutumin da yake kirkiran ƙarya ya danganta ta ga Allah. Ƙarya duk ƙarya ce, amma mafi girman ƙarya ita ce ƙarya a danganta ta ga Allah. Allah bai ce ba a ce yayi, bai faɗa ba a ce ya faɗa, bai yi ba a ce yayi. Wannan babu ƙarya da ta kai irinta. Kuma wannan mutumin da yake wa Allah ƙarya fa, wa huwa yud'a ila al-islam, shi kuma ana kiransa fa zuwa musulunci. Ana cewa ka zo ka rabota, ka yi imani da Allah, ka rabota ga duniya, ka rabota ga lahira. Amma maimakon ya zo ya miƙa wuya, sai ya tsaya yana wa Allah ɗin ƙarya. Ga kafircin, ga kuma yi wa Allah ƙarya, musiba biyu. Allah maɗaukake ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah maɗaukaki bai shirye da waɗanda suke azzalimai. Yana daga cikin ƙarya ga Allah mutum ya faɗi abu a cikin addini bai sani ba, ko halal ka ce haram, ko haram ka ce halal, ko abin mustahabi ne in ka kai shi farilla, ka yi wa Allah ƙarya. Saboda haka mai magana akan addini yayi hattara. Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallah, su wa'annan da suke neman wato canza addinin Allah, suna wa Allah ƙarya, to suna nufi ne a ƙaryan da suke ɗin nan liyutfi'u nurallah, su kashe hasken Allah. Fi aqwalihim al-batila, daga maganganun da suke faɗa na ƙarya ɗin nan a cikin addinin Allah, ko a cikin littafin Allah, ko a cikin sunnar manzon sallallahu alaihi wasallam, suna faɗin maganganun da ba su dace ba, suna so su kashe addini, suna suka ga addini, wani lokaci suna suka ga abin da annabi ya yi, sai a nuna cewa wai annabi ma wai inda a wannan zamanin ne, wai ko annabi ma aida ya canza policy nashi. Kaji. To in a zamanin nan ne, to Allah din ba shine a wannan zamanin ba, a wancan zamanin shine Allah, a wannan zamanin shine Allah. Shi ya saukar da Qur'ani, shi ya dawamar da Qur'ani. Allah bai san cewa Qur'ani zai zama salihi ga ko ina ba ne tukun ya dawamar da shi. Sai dai rashin aiki da littafin Allah shine zai sa mutane su samu matsala. Amma da za a yi aiki da littafin Allah, da mutanen China, da mutanen Maiduguri, da mutanen Lagos, duk tafiyansu ɗaya ne, ba abin da zai canza su. Amma da aka bar littafin Allah shine kowa yana amfani da kwakwalwarsa. To suna kirkiran ƙarya ne don su kashe hasken Allah.
Hasken addinin Allah kuma ba mu iya kashe shi. Kamar yadda in rana ta fito akwai wanda zai iya tarewa? Ka ce ban son rana na yau ta yi zafi, bari in tare mutane su huta. To kai kuma ina jin ko kitsenka ba za a samu ba in har ka je ka tare ɗin, za ka zama babu. To Allah maɗaukake ce suna su kashe hasken Allah bi afwahim, da bakunansu, ma'ana da ƙarerin da suke faɗa. Ba wai da bakin sun je suna huhu suna a'a, maganganu da suke faɗa na ƙarya, na kawo shi ba cikin addini. Wani lokaci a tsangwami addini, wani lokaci a tsangwami annabin, wani lokaci a tsangwami musulman, wani lokaci a tsangwami ƙur'ani. Ga sunan ababai iri-iri, makirci iri-iri, makirci iri-iri ana zuwa da shi, ba don komai ba don ku a sa ku zama kuna da kasala akan addinin. Duk wanda yana riƙe da addinin musulunci wallahi ya kwantar da hankalinsa. Allah ya gama maka zaɓi. Allah ya gama maka zaɓi. Ka riƙe wannan addini ka mutu, ka mutu akai. Wala tamutunna illa wa antum, kada ku yadda ku mutu sai kuna musulunci. Sai ka koma ga Allah ka fara ganin sakamako ka ce barka barka. Domin a yanzu a duniya babu sakamakon, babu bambancin. To imaninka ne zai nuna maka bambancin da sakamakon. Shine alladhina yu'minuna bil ghaibi. Allah madaukake ce yuriduna litfu nurallahi bi afwahihim. Allah ya ce wallahu yutimmu ko wallahu mutimmu nurihi. Allah shi mai cika hasken sa ne. A can ya ce wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Anan kuma ya ce wallahu mutimmu nurihi. Lalle Allah shi mai cika hasken sa ne, mai cika hasken addinin sa ne. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba sa so. Irghaman lahum wa ziyadatan fi maradi qulubihim, a ƙara musu ciwo a zuciya. Duk wanda yana so a ce la ilaha illallah ta kau a bayan ƙasa, to kawar da shi shine sauƙi. Me aka yi don a hana addinin Allah? Lafiya kalau ana zuwa umra, sai aka zo aka ce mana corona ta bulla. Ko? An samu sauƙi fa, an buɗe fa, an fara tafiya. Mu ma Allah ya sa muna cikin tawagar da suka tafi. Muna dawowa sai aka fito aka ce ai me wannan sabon da kuke fada na ƙarshen nan, wai ta bayyana a Najeriya. Sai aka zo aka ce to an rufe umra. To don ba mu je umra ba mun bar musulunci ne? Ko haji ba mu je ba ne mun bar musulunci? Ai hana mu aka yi, baƙi muka yi ba. To makirci yana nan yana yawo, sai mutumin da ya sa hankali. Wallahi an yi amfani da corona don ruguza addinin Allah, amma addinin Allah bai tabuwa. Kana danne shi zai fara fantsama har da kai din. Allah ce walau karihal kafirun. Huwa alladhi, ka karanta, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, shine Allah subhanahu da ya aiko da manzonsa da shiriya, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya shine musulunci, li yuzhirahu ala ad-dini kulli, don Allah ya ɗaukaka wannan addini na musulunci akan dukkan addinai, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so. Wannan kada ya isa mumini ya kwantar da hankalinsa. Kai abin da zaka iya, Allah shine zai kare addininsa. Allah ya ba mu iko ikhlasi cikin aiki, ya gafarta mana kurakuranmu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.